محمد مولانا.
محمد
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya zagayo mu wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi Awwal. A irin wannan wata ne muminai akan taru a zauna don nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allahu ibamu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku mai suna Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alheri. To, kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take bata taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam.
sallallahu
An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah. Idan muka duba za mu ga cewa akwai annabi na ɗaya, Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Annabi Adam bayan ya ci abin da ya ci a sama, an saukar da shi a ƙasa. A duniya an saukar da Annabi Adam. Ƙasa ta farko a duniya wacce ta fara ganin sawun Adam ita ce ƙasar Hindu, ita ce Indiya. A nan aka sauke shi daga sama. Ƙasa ta biyu a duniya ita ce ƙasar Jidda, nan aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. Har Allah ya haɗa tsakaninsu in yanke, ya ɗauko ta daga ƙasar Jidda ya kawo ta Hindu suka zauna a nan. Annabi Adam ya haifi ‘ya'ya biyu biyu biyu, bai taɓa ɗa guda ɗaya ba sai a ƙarshe ya bi so 20 Annabi Adam, ɗaya mace ɗaya namiji, ɗaya mace ɗaya namiji, sai da ya sami ‘ya'ya 40 kenan. Na ƙarshe shine Annabi Shitu ɗan Adam. Allah ya ba Annabi Adam a duniya ya samu shekara ɗai ɗai ɗai, shekara 1000 Annabi Adam ya a duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka saukar mar da littafi ɗai ɗai daga sama guda 10, ya samu mutum 40,000 masu imani. Sannan ɗan sai hau kan halifar annabta, shine Annabi Shisu ɗan Adam, ya samu shekara 950 a nan duniya. Annabi Shisu yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Shisu ya samu mutum 45,000 masu imani. Aka saukar mar da littafi ɗai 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 daga sama ƙwaya 50. Babansa guda 10, shi 50, ga 10 ga 50, nawa kenan? 60. Annabi Adam da ɗansa Annabi Shisu littafi 60 Allah ibasu. Sannan akwai Annabi Idris alayhi salatu wassalam. Annabi Idris ya samu shekara 180 yana gwagwarmaya a duniya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Idris an ba shi littafi ɗai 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 guda 30 daga sama, Jibril ya saukan mar daga Rabbil Alamina.
Ga littafi 30 ga 60 nawa kenan? 90. Annabi Idris ya sa mutum 180,000. Akwai suhufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim guda 10, ga 10 ga 90, haɗe mun nawa? Annaba huɗu, littafi 100 Allahu ya saukar musu. Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 a nan duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Ya samu mutum 160,000 masu imani. A Taura aka saukar da ita ga Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan littafi 100 da ƙwaya huɗu su Allah ya saukar, ba a kuma saukar da littafi daga sama zuwa duniya ba. To kafin zuwan Alƙur'ani littafi 100 da guda uku Allahu ya saukar. Duk annabin da izo bayan wa'annan littafai sai dai ya ɗora a kansu, ba kuma saukar wa da wani littafi ga wani annabi ba. Misali, akwai Annabi Sha'aya da ya zo ɗorawa ya, Annabi Iliyasa ɗorawa ya yi, Annabi Lugu ɗorawa ya, Annabi Muhammad Tasar ɗorawa ya, Annabi Afrasim ɗorawa ya, Annabi Hubaldu ɗorawa ya, Annabi Bules ɗorawa ya. Ai za ka ji sunan duk annaban Allah ba Balarabe ba, Yahuda ne da Nasara. Shi za ka ji sunayensu duk wasu iri. Annaba 124,000 ba Balarabe a cikinsu, duk Yahudi ne da Nasara. Haka annaba 313 Yahudi ne da Nasara. Abdullahi bin Salam ya tambayi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, yace annaban Allah nawa ne? Yace 124,000. Yace akwai Balarabe irinka a cikin su? Yace babu. Saboda me? Yace Yahudu ne da Nasara. Yace manzanni fa wanda Allah ya aiko su? Yace 313. Akwai Balarabe irin ka? Yace babu. A littafin ka Furqani, Alqur'ani, akwai annaba ko babu? Annabi ce akwai. Ɗari nawa ne? Yace ƙwaya 25 ne. Akwai annabi irin ka a cikin Qur'ani? Ce akwai. Ɗari nawa ne? Ce a'a, mu bakwai ne kawai. Duk annabin da ka gani a Qur'ani ko a wajen Qur'ani ba Yahude ne ko ba Nasare, ba da guda bakwai. Ya Nabillah, za ka ga guda bakwai nan ka ce da wane da wane annabawa Larabawa mursalai irin kai ce ya dan Salami la fakara. Allah bai ajiye wani littafi a duniya ba sai da ya ajiye shi a ƙirjin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ice ba ni kunnan ka in baka labarin annabawa Larabawa mursalai. Ice na baka. Ice akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aib wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Yace mu kenan mu bakwai, kuma a guda bakwai nan ba dan Maka ba, a taɓa haihuwar annabi a Maka ba. Da annabawan Allah ba dan Maka. Annabi Ibrahim ba shi ya kafa Maka ba, to ba Maka aka haife shi ba. A Damashka, a cikin dajin Birar Zatin, cikin dutse Liyufa mahaifiyarsa ta ce da babansa Taraha, ka san shi ne mahaifinsa. Duk da Allah ce idhi ya qulu li abihi Azara, to Azaran ba shi haife shi ba, wan uba uba ne, kanan uba uba ne. To shi Azara shine wan Taraha, Taraha shine asalin baban Annabi Ibrahim. Nahuru kuma babansu ne, da Tarahan da Azaran mahaifinsu Nahuru. Mahaifi Annabi Ibrahim Liyusa, da bala'in Namaruzu ya kai ya kawo, sai ta ce da shi ya yanka jirajirai, ya yanka mata, mace mai ciki ma 12,000 yanka. Haka Ibn Kathir ya kawo a tafsirin Suratu Ibrahim, mutum dubu, mace 12,000 mai ciki ya yanka. Wannan isa ta ce maka banni in tafi can gun yar uwata Ruqayya can da Mashka, in ji ta ce ice jeki, shine asalin zuwan tana. Ɗansa kuma Annabi Isma'il an haife shi a Badin Saba'u, kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinariya, Kudus. A nan aka haifi Annabi Ismail. Wani abu ne ya sa Allah ya ce a ɗauko Hajara, a ɗauko Ismail yana kwana 40 a kasu dajin Maka ba gida ko ɗaya. In ka je kasuwa ka ce a baka Muhammadu Rasulullahi, ka ga tun Maka tana daji ba gida ko ɗaya. Su waye suka kafa Maka? Za ga sa Annabi Ibrahim ne, amma zuwa yi ba haife shi a nan ba. Kai Maka ba a taɓa aiko mata da annabi ba. Annabi guda ɗaya tak shine manzan Allah. Sai Allah ya tsare Maka gabarin kowa da kowa a annabawa. In ka ga annabi ya je Maka, ɗawafi zai je ya tafiyarsa, amma ba ɗan Maka ba ne.
Kuma Allah ya hana a yi wa maka wa'azi. Shi sa duk annabawan nan ba ɗan shekara 100. A'a, shekara 500. Ƙur'ani ma ya ce annabi Nuhu shekararsa 50,000. Amma ƙarshen ma'amala annabi Muhammadu shekararsa 23 i musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk mun gani sun karɓi la ilaha illallah a hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shi kenan ya isar da saƙon sarki Allah. Waccan shekara 40 yana gwarzo, mai amana, mai gaskiya, mai alkawari, mafi sanin haƙƙin ɗan adam, ba sa cikin shekarun annabtar manzan Allah. A shekarun annabtar manzan Allah guda uku, shekarun manzancinsa guda 20, ga 20 ga uku nawa kenan? 23 shi kenan. In ka jona da waccan 40, 60, ya gama isar da saƙo. Annabi Nuhu shekararsa 10,000, ya shekara, ƙur'ani ce 50,000, ya shekara 40 aka aiko shi. Amma da aka yi ruwan tufa da ƙyar da haka ya tsira da mutum 83 a cikin jirginsa, 83 a wannan shekara 50,000, duk gwagwarmayar da zai, saboda shi annabi shi aka yadda in yi magana ta rinka bibiyar zuciya, alayhi salatu wassalam. Wannan ta sa kaga shi annabi ya gagari mala'iku, ya gagari annaba, bare kuma mu farar hula. To annabi gagari annaba, gagari mala'iku, farar hula, ai kaga me zai iya faɗa akai? Sai dai ka faɗa abin da zaka faɗa kawai. Shi yasa kaga irin wannan mawalid da ake a waje-waje yanzu ya zama ma ruwan dare, ya zama birni da ƙauye. Da ana ganin cewar wannan abun da ake kamar ba daidai ba ne. To yau yanzu mun gano ma ibadar Allah baka isa ka bauta wa Allah ba sai da annabi Muhammad Allah zai karɓa. In kuma akwai ibada Allah da ka taɓa saninta ko ka taɓa yin ta ba annabi Allah ya karɓa, laɓe a kwanan can ɗan rubuto takarda bai yaro ƙarami ikata ya ajiye ta ana. A Ƙur'ani zan fitan ma, wallahi baka isa ka bauta Allah ba sai annabi Muhammad ya shiga cikin ibada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu ita duk ibadar da zaka yi. To kaga kenan, to bare kuma maulidi da muke karanto shi, me ake faɗa maulidi? Ana faɗar tarihi na annabi, kafuwan Maka, iyayensa, kuma ma a shari'a ake faɗa, ba a tauhidi muke faɗa ba. Ai a shari'a ake faɗa, in a tauhidi ne kai ma ba zai ɗauke ba. Misali za mu ce annabi ɗan ina ne? Sai a ce ɗan Maka. Ɗan Maka ne, eh. A Maka a cikin wace unguwa aka haife shi? Sai ka ce Rudam. A Rudam a nan aka yi manzon Allah a cikin Maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wace ce mahaifiyarsa a Maka a Banu Zuhurata? Sai ka ce Amina. Wace ce ta haifi Amina a Banu Zuhurata? Ka ce Barratu. Waye ya haifi Amina? Ka ce Wahabi. Waye mahaifin manzo Allah? Abdullahi. Wace ce ta haifi Abdullahi? Binta. Mahaifin Abdullahi fa Abdulmutallib. Ran yaushe aka haife shi? Litinin. Yaushe aka aiko shi? Litinin. Hijira fa? Litinin. Wafati fa? Litinin. Tun ba Litinin annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka koma tauhidi. Shi yasa da manzon Allah ya zo yayi wa'azi, yayi wa'azi, yace ku ba Allah a bauta masa. Aba Jahal dan Hisham da Utubatu dan Rabi'a da Umayyatu dan Halfin da Asi dan Wa'ili da Shajjaru da Walid ibn Mugira da Abdullah bin Qami'a da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin, wayannan suka zo suka ce dan wajen Abdullahi, Abdullahi ma kwanan nan muka ɗauke shi a hannu fa ba kai ba, kai da ya baka kana ciki wata 2 kana cewa bauta Allah, to tun ka haife ka muka yi bauta. Allah ce Jibril je ka gaya musu wanne fara bauta mun tun ba goshin da za a durƙusa gabana, annabi Muhammad habibi Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka gaya musu ga Qur'ani nan Allah ya ce qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina.
Gaske.
Kaji yanda Allah ya faɗa. Ka je ka gaya musu inda ni Allah ina da ɗa, annabi Muhammad ka san kai ka fara bauta mun tun ba goshin da za a durƙusa gabana. To akwai sa'an annabi? Amma a shari'a za ce dan Maka ne, an san kaka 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 uwa uba. Amma da ka koma tauhidi a Qur'anin ma sai gano to annabi ya girmi sama ya girmi ƙasa.
Gaske.
Yanzu aka cewa za a yi salsala, to salsala an riga an fara ta a wani wajen, in an ɗora ta sai a ji ta ɗori, sai dai a ɗora a ɗora, to a ɗora ta ko? To ba a ɗora, amma za a ji ta wata iri. To shi ne ai dole sai dai a ɗora ta kawai. Allah ya sa mu dace. Wai salsala Shine asalin wane ne Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kai tun ma ba Annabi Muhammadin sai Allahu shi kadai.
La ilaha illallah.
Tun ba halitta halitta sai Allahu. Allah ya riki siffa 99 shi kadai, sarki Allahu. To duk mun yi wannan karatun a baya, awa 500 ne tarihin manzon Allah muke yi. To shine ake dan dorawa, shine suka ce a dorawa wayannan mutane.
Ƙara lafiya.
Eh, amma karatun an yi shi a baya da yawa.
Allah ya ji kan
Dan yanzu kaga mun zo kan Adam. Kan Adam muka zo, amma tun da an ce ai sai ai kan Adam ɗin, ko ba haka ba?
Na'am shehu.
To kamar yadda aka san duk an to da tarihin har ya zo an gama halittun sama. Tun daga sama ta bakwai Allah ya fara kirkira, ba sama ta ɗaya ba, har izuwa sama'u duniya, ita ce sama ta ɗaya, ita ce ta ƙarshen halitta. Can sama Allah ya ƙirƙiro aljanna, ya ƙirƙiro wuta tun ba mala'iku. Ya yi mustawan, ya yi Sidratul Muntaha, ya yi alkursu, ya yi hijabai, ya yi tun daga lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu, har izuwa dai mun faɗe su guda 41 ne fadojin Allah, kowanne da sunanta da matsayinta a cikin taskar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Allah duk bai wa'annan ba sai da ya fara ƙirƙiro sirrin Annabi Muhammad. Sannan ya fidda wa'annan hal su ne kamar daga baya. Sannan Allah ya fitar da mala'iku kala-kala. Sannan bayan Allah ya gama tsara sama tas, wannan duniyar ba ita da abin da ke cikinta. Mun faɗi da abin da Allah ya ƙirƙiro ta wannan duniyar, da irin abubuwan da Allah ya jera mata a ƙasa guda bakwai, kowace ƙasa da sunanta da al'ummar da suke ciki, amma ba irinmu ba ne, da irin sunayensu, da irin bautar da suke wa Allah, da irin abincinsu, da irin abin shansu, da irin suturarsu, wani irin kaya ne kuma a jikinsu, irin namu ne ko ba irin namu ba ne. Allah duk ya tsara komai a ƙasa har zuwa da Allah ya ce wa mata ta tsara. Ita ce daga ita sai ya ƙaharu, ya jabbaru, ya mutakabbiru. Allah ya ɗaura ƙasan ƙasan wannan tsara ɗin. Wannan tsara ba ƙura ba ce? To ƙuran nan Allah ya tattaro komai ya ɗauke da sunan waye sau nan sunayen nasa guda uku. Ya tsara komai. To har ta kai Allah ya yi umarci Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wani kirin, su 10. Allah ya ce ku za ku rinka kai ka 'ya'yan Adam. Kai Maluku, kai za ka tsara wuta. Dirwanu, kai za ka ratsa aljanna. Jibrilu, kai za mu bai wahayi. Duk annabin da za a aika, Allah ya ce ba wanda zai zo gunsa sai kai Jibrilu. Israfilu, busa ƙaho za mu baka, kai busa ɗaya a gigice a tarwatse. Ta biyu kowa ya mutu, ta uku kowa ya tashi. Munkarin wani kirin, in mutum ya mutu ko wuta ta ƙona shi, ku tattare mun shi ku je ku tambaye shi. Bare dan an saka a cikin tukunya an rufe, kamar a gaban su dama kake. Raqibu da Atid, duk balagagge Allah ce za ku rinka yin gumi. Guminku muna fitar da irin ku, duk balagagge za mu bashi raqibu ɗaya, Atid ɗaya, ɗaya a dama, ɗaya a hagu, don ku rubuto mana ayyukansu. Ku kaji tsarin da Allahu yi. Kai kuma Mika'il, ruwan sama, duk ruwan da sama za ta yi kai za mu biya, kai za ka da ikon Allah. In can an ɗauke can a kai musu, in can an ɗauke ka rinka zagaye a duniya, dama haka yake. To duk an yi wa'annan bayanan a taƙaice. To muka gangaro inda Allah zai ƙirƙiro kuma mutum, shine Adam. Allah subhanahu wata'ala ya tara mala'iku a saman saman bakwai. In na ce saman saman bakwai, inda ba sama, saba a samawatin ɗibaƙa, sammai ɗaya, biyu, bakwai ce. Allah ya ce ba ta takwas. In ka tsallake sama ta bakwai ka shiga hijabai. Mu ne dai a nan duniya, an kai nan ina ka tafi?
Sama.
Sama. To da ka je sama ta bakwai, wallahi ka daina ganin sama kuma. An yanke ta, sai hijabai, sai fadoji na Allah. Allah subhanahu wataala ana tara mala'ikun da yake duk abin da Allah zai kirkira ba ɓuya yake ba, a'a, baya ɓoyewa. Sai Allah ya tara mala'iku a wannan gun, irin su kattabawa, irin saffarawa, irin su rafu-rafu masu ɗauko ƙur'ani a fadar la ilaha illallah su kawo sama ta ɗaya. Daga nan ka san daga sama, daga Baitul Izzi sama ta ɗaya, daga nan Jibrili ke ɗauko ƙur'ani kashi duniya. Shi ba a can yake ba, akwai rafu-rafu su suke wannan aiki. To irin waɗannan, irin su Jindullahi, wanda ba sa sauka sai a watan Ramadan. Allah duk itara su, me ya ce da su? Inni ja'ilun fil arli khalifa. Mala'iku, zan sa wani halifa na a duniya, guda ɗaya ne zai cika duniya, ya fidda farare, baƙaƙe, jajaye, masu bina da marasa bina. Saboda na yi wuta ne aljanna, zan cika wuta kuma in cika aljanna. Mala'iku sun ga bannu, sun ga junnu, sun ga janna.
Sun yi barna a doron ƙasa kafin Adam, kamar inda na ce duk an yi bayanan na yaɗa shi yasa na ce za ku ji a yanke abin yake. Saboda haka qalu ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Haka Qur'ani ya gaya mana, suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ka kuma zuba a duniya a doron ƙasa masu ɓarna suna zub da jini, alhalin gashi mala'ikunka muna tasbihi muna godiya wa nuqaddisu lak, muna tsarkake ka. Qala sai Allah ya ce da mala'ikun na inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da baku sani ba akan wannan halifas. Jibrilu je ka kafar gadon al'arshi za a ƙasa ka ɗebo ta. Allah ya haɗa ƙasa kala 11, akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai mai ƙarni-ƙarni da mai bashi-bashi da mai ɗoyi-ɗoyi da mai ɗaci-ɗaci da mai sukari-sukari da mai kanwa-kanwa, irin dai halittar ka kai ɗan adam za ka ji a nan gaba. Duk da wa'innan Allah ya cakuɗa ya ƙirƙiri ɗan adam. Kuma ɗaya an babu sai a ce a je gun dokuturu, a je gun dokta. Wallahi abinci ƙiji narkewa, Allah ya sa galbulada a jikin liba, Allah ya ɗauki matsarmama ya manna hanta ya mata ƙofa guda biyu, kana cin abinci duk ƙarfinsa, in dai ba ƙashi ba ne, ƙashin ma ba mai taunuwa ba, yana faɗawa sai ta buɗe sai ɗis ta narka wannan, ta fitarwa da tsoka jini, ita tafi ruwa ɓargo ko ina ta rarraba shi. Me yasa kuma isa abinci ki narkewa? Sai a ce wani abun yake sha ya fi ƙarfin wannan matsarmamar, sai a ce a je gun dakta. Allah ya ba da ilimi, inna Allah ta'ala la yad'a da'an illa wa lahu dawa'un. Allah bai kirkiro cuta ya saukar da shi a duniya ba sai da ya halicci maganinta. Ghaira dawa'u wahidin wa huwa al-haram. Cuta ɗaya ce ba ta da tsufa tak, shine tsufa. Shi in ya sauka an gama, ya sauka kenan. Tsufa shi kaɗai ne bai da magani, amma duk wata cuta da ka sani tana da magani. To wannan tasa Allah ce Jibril je ka ɗebo ƙasar. Jibril ije tar da ƙasa yam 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 kamar jan kiyashi, baƙa ta haɗiye fara, fara ta haɗiye ja, suna ta mutsu mutsu. Sai je zai danko, sai ta ce Jibrilu dan girman Allahu a wajen ka ka ɗebe ni. Jibril an ma haɗa shi da Allah sai ya dawo. Allah ce Jibril ina ƙasa? Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ilimin ka ya riga ni sani, na je zan ɗebo. Ta ce dan girman ka a guna kan ɗebo, girman ka ya nan ɗebo. Allah ya ce tsaya nan Mika'il je ka ɗebo mana ita. Mika'il ya sauka, i kalli ƙasar da ya ga tato, ta ce Mika'il dan girman Allahu a wajenka kar ka ɗebo ni. Mika'il ya dawo, Allah ce ina ƙasa? Tsarki ya tabbata ga Allah, ya gaya mai yanda Jibril ya gaya masa. Israfil kai je ka shi ma ta gaya ma haka, da Allah tambaye gaya ma inda Jibril ya gaya masa. Azra'ilu je ka ije da mashin haske, da ya hango tana girgiza haka, sai je soki gefanta in nitsa mata mashin, ya tattaro ta, ta ce Azra'ilu dan girman Allahu a wajenka kar ka ɗebo ni. Ya ɗauko ƙasar ikafa da la ilaha illallah. Allah ya ce Azra'ilu ya ƙasa? Ta ce dan girma na agunka kar ka ɗebo, ka ɗebo. Ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, cika umarnin ka yawan mage da ƙasa ta mun. Allah ce to zan ƙirƙiro ta a ba sunanta almautu, mutuwa. Wannan mutuwar ‘'ya'yan Adam zan danƙa ma ita, kai za ka ɗauko ran duk wani mai rai. Daga yanzu Azra'ilu ni Allah na cire maka tausayi, ba kai ba tausayi, da ka sauka aiki na kawai za ka yi. Yasa shi da ya zo kawai nemi la ilaha illallah ka cika da imani, ba abin da za ka faɗa ya ƙyale ka. In ka ga bai taɓa ka ba to kwanan ka ne bai ƙare ba. Allah ya haɗa wannan ƙasa a gaban mala'iku ya cakuɗa ta biyadul ƙudrati, hannunsa na iko na mulki na isa ba irin wannan hannun ba. Allah ce Mika'il ɓallo ruwa kai mata na farin ciki kwana 40. Aka wannan ƙasa ruwa na farin ciki kwana 40. Allah kuma kwaɓa ta suna kallo, ta bushe ƙauƙau. Allah ce Mika'il ai mata ruwa na ɓacin rai shekara 40, don mu sa ɗan adam kullum ɓacin ransa ya farin cikinsa yawa. An tambayi Annabi Muhammadu, yace ai haka ne, duk inda kake da farin ciki in ka tuno ranar mutuwarka in kana da imani sai ka ji abin ya dame ka a ranka. Ran da duk za ka mutu a ɗauke ka daga cikin gari a kai ka daji, cikin ɓeraye, cikin konamai, cikin macizai, cikin duhuwa, a je a turbuɗa ka a dawo awa biyun an dawo gida an kama cin jollof rice, ana cin shinkafa da faduka. Ba haka ake ba? Ana cin shinkafa da faduka, kai kuma kana can da kai sai aikinka. Me yasa ake so mutum ya kyautata aikin nasa? Ba wani wanda Allah ya ce zan ƙyale ka dan tsananin ƙaunar da nake ma, babu shi. In ka gaba ka mutu ba kwananka bai ƙare ba. To wannan tasa ta bushe ƙauƙau. Allah ce khalaqal insana min salsalin kalfakiyar wa khalaqal janna Min marijin min nar. Lalle mun kirkiro Adam da salsalin, wani taɓo bushashe ƙauƙau, saboda gwaninta Allah ba ɗanyen taɓo Allah ya ninka gotsara, a'a, sai da ibushe ƙau. Sai Allah ya ce da mala'ikun ne ce in wannan taɓon ya canja ga barin taɓo fas jidu lahu, ku faɗo gai da shi. Mala'iku ne sun fi trillions ba adadi, amma Allah ya ce wannan taɓan in yi canja ga barin taɓo na canja shi, duk ku faɗi ku yi masa sujjada, ku faɗi gabansa. Mala'iku sun yi haka dai, sun ga taɓo gashi a tare can, sai wani abu dogo ya fito, ashe wuyan Adam ne, amma a taɓan. Yana gama fitowa wannan wuya na annabi Adam da ya sama haka sai kun ya kumbura. Wannan kumburi ne, ashe kai ne. Allah subhanahu wataala wannan kai sai masa ado, isa masa ido da baki da kunne da hanci da kunci, ya shimfiɗa masa haɓa, ya dasa masa goshi, sannan ya shimfiɗa maƙeya, sai kafaɗu suka fito, sai dogon hannu ya fito amma a taɓan, sai ƙirji abin da ya ƙunsa, baya abin da ya ƙunsa, mazaune abin da ya ƙunsa, ciki abin da ya ƙunsa, cinya abin ta ƙunsa, sangalin ƙafa kan game me. Mala'iku dai sun ya kawai suna kallon me Allah zai da wannan taɓan, ba su taɓa ganin Allah ya ƙirƙiri wannan abin ba. Ya tsaya inda Allah ya so ya tsaye da shi a haka, sai da Allah iso iga dama sai ya ɗauko ruhi, sai ya ce mala'iku na ba ku aran rai, wata ran duk zan kashe ku, ba wanda zan bari a cikin ku, sai na koma asali na Allah. Wannan Adam zan ba shi aran rai, kuma an na ba shi aran rai zan bai zuri'arsa aro, wani zan ba shi sakan ɗaya. Allah ya ce wani ma ba zai sakan ɗaya ɗin ba, a mace za a haife shi, ko ba haihuwar mutum a mace? Allah ya ce to wani ma a mace za a haife shi, wani ba shi minti ɗaya, wani awa ɗaya za a ba shi, wani kwana ɗaya, wani sati ɗaya, wani wata ɗaya, wani shekara ɗaya, wani za mu ba shi shekara 10, wani ba shi 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, wani ma ba shekara 200, wani ba shekara 500, wani 1000. Akwai ɗan shekara 4000 a duniya kuma mutum ne. Ga Iwaja, Iwaja ɗan ƙunƙa jikan Adam ne na 18, shekararsa 4000, a zamanin annabi Musa ake kashe shi. Da annabawan nan ya gansu a gabansa aka yi ruwan tufana, amma bai taɓa cewa la ilaha illallah ba. A kafiri ya mutu. Ya samu al'umma annabi yan 60 au 70, ai sai mu gode wa Allah. Da shekarunka yan ƙanana ne kuna zaune da Allah lafiya, kullum za ka yi sallah guda biyar, ka yarda da Ƙur'ani, kana son annabi Muhammadu, kana ɗan taimakon bayan Allah, to me ya rage ma? Aljanna ta kace kawai, baka da matsala. In kai ka shiga matsala to an samu kuskure. Kuskuren da aka samu shine a samu a zuciyarka ba ƙaunar annabi Muhammadu. Dan akwai Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'sul munafiqina, dan fadar manzo Allah ne. Kai a taƙaice za a yi sallah haka yake a bayan annabi. Ya ku jama'a, ma'aiki ya ce a daidaita sauka a saba, in an saba Allah zai saba zukatanmu. Ai sallah rigarsa tana taɓa rigar manzon Allah. Sai an idar Jibrili zai ce Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka ya Rasulullahi, amma bai ce a gaya ma wannan dan wuta ne, kar a sake a bashi iqama in za a yi sallah, idai sallah kawai. Ka ji ba, in ka bi manzon Allah sallah lada 100,000 za a baka. Kullun sahabi lada 500,000 ike samu sallah biyar. Ka ji ba, amma shi ya sallah an ce dan wuta ne. Ran nan annabi ya kwakwa takalma haka, Anas sai ya ɗeba takalma ya riƙe annabi. Wannan Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ƙwace takalma hannun Anas, haba Anas, ka yi share gidan annabi, ka share masallacin annabi, ka yi cefanen gida, wai kai kaɗai kake so ka samu albarka annabi, mu ba ma so. Ya ƙwace takalma ya sa annabi, ya taka ɗaya biyu, Jibrili taɓa annabi juyo. Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, ba sa ma takalmi ba ko taka ma kafa yi, Allah ya rantsa sai ya dangwala shi a wuta jahannama.
La ilaha illallah.
Kaji bi kenan. Annabi ya kalli wannan mutum da yake mai hidima kuma amma ba sa shiri da Allah, kuma gashi yana sallah, in za a azumi da shi ake ɗauka azumi, a'a, amma kuma gashi wuta ce take jiransa. Ran nan an yi yaƙin Hunainu an gama, sai aka ce ya Rasulullahi, wallahi tun da muka zo kwana uku baka ɗanɗana wani abu ko ka sha ruwa, wannan gurasar sha'ir hadiya ce Abu Ɗalha ibayar, to Allah ka ɗan ci dan mu ji daɗi. Annabi karɓa zai ci, ɗan salula idafa hannun annabi ce kai rahama hannunka rahama, kai albarka hannunka albarka, kai daraja hannunka daraja, kai haske hannunka haske, kai aminci har ka bani in ci albarka hannunka ya Rasulullahi. Ya ɗau gurasa ya bashi.
Ya ɗauka ya ci, ya tauna, ya haɗe. Zai tafi sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaya maka yana gaida kai. Ya rantse da zatinsa in tauna kai a baki ka bashi ici sai Allah ya dangwala shi a jahannama. Zai ta wuce Jibril ya ka wannan bawan Allah me wa Allah ne? Sai ce wallahi Rasulullah abu ɗaya ne kawai, zuciyarsa ta ƙi yarda da kai. Kawai shikenan. Shi sa Allah ya ƙi sallarsa, ya ƙi azuminsa, ya ƙi zakka, ya ƙi haji. In ma haji, in ma zuwa ya yaƙin Allah baya buƙatar yaƙinsa. Saboda zuciyarsa gaba ɗaya ta ƙi karɓar ka. In ka ɗauki wa idza ja'akal munafiquna yanzu ka je ka ɗauke ta ina nan ɗau tafsiri duba za ga shi ne farkon munafiki. Shi za ga malamai sun fara jerawa, za su ce Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina. Ga sallah, ga azumi, ga zakka da ike yi, ga haji, ga shi ɗan sanarwa, ga shi ɗan fadar annabi, yau bayan annabi aje yaƙi da shi, amma wallahi ɗan wuta ne. Saboda mai zuciyarsa ta ƙi karɓar manzan Allah. Ka ji kawai laifinsa kenan. Shi sa annabi ce Jibrilu wannan bawan Allah me yawa Allah ne? Ce wallahi abu ɗaya ne, zuciyarsa ta ƙi karɓar ka. Zuciyarsa ko ta ƙi karɓar ka, ya Allah zai yarda da shi? Allah ba zai yarda da shi ba. Don Allah kai ya sani, su kuma kai suka sani. To shi ya ce shi bai yarda da kai ba, shi Allah kawai zai ba kai bar da kai. Za su shirya da Allah kuwa? Kaga ba su shirya da Allah ba. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala ya ce da wa'annan mala'iku zan bai Adam rai. Allah ya ɗauko ruhi ya ce shiga jikin Adam. Ran ya je da wurwura wur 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 wur, ba ƙofa jikin Adam, a daskare ki a tafi. Ba hanya, sai ya dawo sirrin la ilaha illallah. Allah ya ce da ruhi je ka ka shiga jikin Adam. Wannan rai kuma zuwa ida ba hanya, sai Allah ya ce je ka, in ka je ka shiga tilas ma cire ka tilas. Shi sa Annabi Muhammad ya ce almautu wahidun wasababu kasirun. Sai Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti. Mutuwa ɗaya ce, hanyoyinta suna da yawa, amma duk mai rai shirya zai ɗanɗaniya mutuwa take. Hajiyan da annabi ya faɗa aka jona da ayat alƙur'ani. Wannan rai Allah ya ce ije shiga ce, sai shiga tsakiyar kan Adam. Yadda gurgura sai aka ga yar yar yar. Allah ya masa ado da abu guda takwas a kansa. Zai cinye karatun mu yanke. Wannan rai iga mu jikin Annabi Adam yana taɓo i canja ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi, sunkum. Allah Qur'ani ce inna mathal Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu kana fa kana kana kana. Annabi Adam ya juya jikinsa, mala'ikun canjonin aya ta Qur'ani fasajadu illa Iblis aba. Allah ce was takabara wa kana minal kafirina. Duk wani mala'ika ya faɗi gaban Annabi Adam, shedan ne kawai haka ya ƙerere. Sai Allah ya ce Azazilu, dama sunansa Azazilu ba sunansa shedan ba, shine shugaban rundunar sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, su nema biyayya. Amma an ce durƙusa ya gaida wani Adam, sai ya ce ya Rabbi, kai ka halicce ni, ka halicce Adam, a gabana fa ka ƙirƙire shi da taɓo, ni kuma da wuta kai ni, wuta kuma ta fi taɓo. Wai ke gaya Allah ba ya wannan ya halicce ka shi za gaya wa? Sai Allah ya ce to ni a gona taɓon ya fi wutas, kuma na fifita shi akan mala'iku gaba ɗaya, zan ba shi abin da ko mala'iku ba zan ba su ba. Kuma gashi an ba shi ilimi, ko ilimin da aka ba shi ba bai mala'iku ba. Kuma ko yanzu ku nan abin da Allah ya ba ku bai mala'iku ba. Za ku yi sallah guda biyar, wani mala'ikan sallah ɗaya ke tak bai sai guda biyar ɗin ba, ɗaya aka ba shi. Kuko za ku yi guda biyar kullum kuna cikin 'yan fadar Allah. Duk sanda kai sujjada ga Allah ana cire duk wani hijabi, ga ka ga sirrin la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Kuma daga azhur zuwa la'asar baka da laifi. In ka ga laifi ya shige ka, to wannan laifi ne tsakaninka da wani musulmi da ka cutar da shi ko ka cuce shi ne, Allah ba zai ƙyale ma ba. Amma dan kusakurai, dan laifuka, dan zunubi haka da kai, Allah in kai alwala zai mai da kai tamkar lokacin babu ka tafe ka. In ka tafi masallaci, Allah ya ce, annabi ce, Allah ya ce kafar dama a tsinci lada adadin takunta, kafa hagu kuma tsince maka zunubi har ka je masallacin. Sannan in ka je masallacin kana shiga, liman ya ce tara su ku tsara sahunku, saboda shaidan yana shigowa sai ya tsaya ka da ya ga kafar sahu sai ya fada ciki, ya makale a nan ya rarraba zukatanku. Kuna sallah ba ku magana da junanku, kuna sallah kuna cutar junanku, kuna sallah kuna fasikanci. Kuma Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah in dai tana karbuwa ba za ta bari kai zina ba, Kaji mai da Allah ya ce Qur'ani ne, kuma ba mansukiya aya bace, mai aiki ce aya, ba a shafe ta ba. Haka Qur'ani ce ice da abubuwa na ƙi ba za ka rinƙa yin su ba. To amma ga mutum yana sallah saboda mai yanzu sawo irin na masallatan mu duk haka za gani a barkace yake. A masallacin Annabi Muhammad in aka yi sau ba a iƙama, dama iƙama liman ne in mallake ta, shi zai ce wane ta yadda iƙama, baka isa kai iƙama ba sai liman ya ce kai. Yanzu ko kan ma a gama sau ma tun an kai iƙamas. Haka ba ake a yanzu, haka ake yi ko ba haka ba? Shi sa duk muke sa matsala. Kuma sawun farilla ne fa haɗa shi, ba sunna ba ne. In ba shi ba sallah, ba ma kuma kula da wannan, in ba shi ba sallah kawai ake. Saboda duk wanda ka je ka tambaya a babun sallah me ma'anar sau, zai ce wajibi ne, farilla ne, in ba shi sallan ma ba za ta tsaye ba. Shi sa an tsaya a sau, an yi layi a sau manzo a masallacin manzo Allah, sai annabi haka da idansa haka yake ya ga setin sahun, ko mayafinka ne haka, sai annabi ya zo ya mai ma da shi haka. Sannan ya gama sai ya kama kafaɗa ɗaya ya jijjiga ta, iga na can ƙarshen ya motsa, sai ya ce haka Allah ya ce da ni a yi sahu. Ka ji ba? In ya kafa ka ta buɗa, ya kama kafa wannan ya haɗa da ta wannan, nan ɗinka ya haɗa da wannan. Akwai sabon da nan ɗinsu wallahi fashewa yake saboda haɗa kafaɗa da kafaɗa. Na nan ko wani sa zai ce an matsa wani fita, haka za ka gani. Ka gani? Sai ka rasa me to wannan me hikima haka. Manzan Allah ya haɗa sau da wani, kai waye kai? Ai da annabi laqad kana lakum fi rasulillahi, haka Qur'ani ce uswatun hasana ko liman kana yarjula wa yawmil akhir. Duk koyin da za ku yi Allah ce ga annabi Muhammadu. Duk wanda yake kaunata yake tsoron alkiyama in ba ya sakamako ije gun annabi ya ga me yayi, haka nake so shi ma ya kwaikwaya. Amma ga abin da annabi ba kenan kaga ba ai. Saboda manzo Allah sai ya ce in wannan sahun ya tsayu, sai Allah ya wa liman haka. Ikalli zuciyar liman in tana da tsarki, ma mu duk zuciyarmu ba ta da tsarki, sai Allah ya karɓi sallar liman, ya karɓi tamu saboda darajar liman. In Allah ya kalli zuciyar liman ba tsarki, sai Allah ya kalli zuciyar mamu akwai ɗaya mai tsarki, sai ya karɓi tasa, ya karɓi ta liman, ya karɓi ta sauran. In Allah ya kalli zuciyar liman ba tsarki, mamu ba tsarki, sai Allah ya kai kalli sawun ya karɓi sallah dan sawun ku ba dan halayen ku ba. To sai zan ba mu da tsarkin zuciya, ba sawun, kaga ai mun shiga matsala. Ko ba a cewa ai kaza, dan wani za ga ba ka kara kafa ya janye, ka kara ya janye, to ya za ka yi masu kuma ta ɗauro babba ne. Allah haka ake yi. Kuma duk girman ka ba kai annabi Muhammadu ba. Shi yake shiga sau ya haɗa kafarsa da sabai dan a san wannan abun shi Allah yake so a yi. To ƙarshen mu'amala annabi Adam alaihi salatu wasalam gashi Allah ya fitar da shi. Mala'ikun nan sun faɗi, shaidan ya ƙi, Allah ya tambaye shi ya gaya ma haka, sai Allah ya ce to na la'ane ka. Ice sai Allah ya ba suna guda tara. Allah ya kiransa munqadi'u, wanda ina da fuka-fukai na mala'iku, aka mai da shi abal jinnul awwal, aka datsa fuka-fukansa ya koma aljanin farko. Sannan Allah ya kiransa la'in, aka kiransa shaitan, aka ce ma arrajim, aka ce ma abalasa min rahamati. Haka Allah ce na yanke ƙauna daga rahamata ni da kai shaitan. Sai ce ya yadda, haka ya ce dama na yadda. Kaji ba? Allahnsa ga shi ga Allah yake faɗa haka, abin da ya raba su da Allah hijabi ne kawai. Amma Allah yana gaya ma shi ma yana gaya Allah. Shi yasa ƴan uwa me Allah ya ce a Qur'ani, inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwa. Yace ku ƴaƴan Adam, shaytan fa miƙiyin ku ne, ku riƙe shi miƙiyi ne. Yanzu zai haɗa ka da kowa da kowa, ita jefa ma kokwanton wancan wane ya mun kaza, dukka aje shaytan ne. Allah shi sai ma komai ba mutum ba. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala mala'ikun nan in ka ɗauki nurul anwar fi haƙiƙati Muhammadun Rasulullahi, shekarar su 30,000 a gaban Adam ba ne ɗago da kansa, shi kuma shaidan yana tsaye a haka ƙyam. Sai da ya gama Allah ya ce fita daga sama, ta yi kore shi. Sannan Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu, ku je aljanna ku ɗauko buraka guda biyu, ku ɗauko kujera guda biyu. Suka ɗauko, sai Allah ya ce a ɗora Adam a ɗaya, za mu ƙirƙiro matarsa kuma a jikinsa za mu halicce ta. Allah ya ce kalla Adam da jikinsa zan fitar da matarsa. Dan Allah ya nuna musu ko da taɓan ko ba taɓan shi mai iya halitta ne. Ga Adam a zaune, sai Allah ya jefar da bacci na sakan uku, sakan an san sakan ai kibta idan ka uku. Yana gyangyaɗa Allah ya ɗalla haƙarƙarin annabi Adam na hagu da kun farkono kashi guda ɗaya fam ki fita. Allah ya ce kun Hawa, kai kashin zama Hawa. Shi sa ake cewa Hawa wai mai karkatacciyar haƙarƙari.
Ta fita guɗe ƙashin ya dawurura kawai sai ya miƙe, sai ga mace santaleliya. Mala'iku suke subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Wancan gayi sai da aka yi ta wani abu, wannan kuma a sakan 3 Allah ya kirkiro ta. Kuma girman su ɗaya da Adam, tsawon su ɗaya, faɗi ɗaya, kyau ɗaya, komai iri ɗaya, sai dai shi surar ɗaya namiji muka sani, ita kuma surar ya mace. Annabi Adam sai haka zai dafa kafaɗa Hawa, saboda ya ga dukkan sai mala'iku amma ga irinsa. Zai taɓa ta sai Jibril ce Adam ah mah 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 mah, Bari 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 bari.
La ilaha illallah.
Sai ce haba Jibrilu, ya za ka hana taɓa abin da Allah ya ƙirƙira? Ya ce ka bari Allah ya halatta maka. ‘Ya'yanka suna zira'a suna tsatsanka, haka ɗin da kai sai sun yi kan aura. Ba dai ka miƙa hannu ba, zira'a ka sai sun miƙa. Ka ji ba gashi nan kuwa ana wallahi ana yi, sai dai Allah ya tsare. Wallahi to ba sai dai Allah ya kiyaye ba, ba ga ka tambayi samari ka ji. Wallahi to ai manya ba sai, amma yara yaran nan kai dai ba sai dai ai ta addu'a ba. Eh, Allah sai dai addu'a, Allah ka tsare kawai. Shi sa aka ce in ɗa ya kai shekara 18, 20, kakka bari ya kai 30, mubi ma aure. In baka da dama, dama ci haƙƙin ɗa akan uba huɗu ne. Ko ka sama masa uwa ta gari, ka tsare mutuncinka a gun neman, kar ta sake ta ga wallancinka har ka aure ta. In ka haifi ɗan ka sama suna mai kyau, kar ka sama suna mara kyau. Don wani garin ƙaƙalo sunan sai ya sa ɗan sunan da ba ma suna ne na addini ba. Wani ba da ya tambaye ni a waya, ya ce wallahi sunan ɗan na duk garin ba irin sa. Na ce a kasa, ya ce kirdu. Na ce to buri kenan. Wallahi sunan buri kenan ko? Sunan buri kenan. To haka ya sa ɗan wai duk garin amma ba mai irin wannan suna. Ce to dama ba zai sa buri. Ka gani? To ba a san irin wannan kalmomi ne zaka ji, me kun ka nemi albarka. Albarka ita ake nema. Annabi Muhammadu da ya fi yarsa ta ƙarshe Fatimatu Zahra'u, sai zo ya ce Abu Ɗalib baban sai ji alkenan, ya ce Amina, ya ce na'am, na haifi ya ta ƙarshe, wace ce ta haifi Abdullahi wannan ya haife ni? Sai ce sunanta Binta. Sai ce to na samu Binta, shine ake ce mata Ummu Abiha, babar babansa. Kaji inda ta samo sunan, wanda bai sani ba kuma sai ya canja shi ga barin bigiransa. Ummu Abiha ma'ana ya sa sunan wacce ta haifi Abdullahi, kaga babar babansa kenan. To har yanzu haka ake so ɗa na gari in ka haifi, in kana da uba ka zo ka ce baba an haifi yarinya, duk sunan da ka ga ya kamata baba sa mata, ka tashi ka ƙyale shi. To yanzu za ta yi albarka. Amma fa sa za ka yi ka zo gaya ma wallahi kaza aka sa. To ka gani annabi ne wannan dan kai koyi da shi. Ka gani? To duk abin da kuma annabi ya yi, akwai mai faɗa na irin ta manzo Allah, ko akwai mai kaifin hankali irin annabi? Amma dan ya nuni sai ya je ce da ammansa za a yi kaza, sai ya ce to yi kaza, sai ya ce to. Kaga kai ma dan na gaba da kai ka je ka durƙusa ka girmama shi, haka ake buƙata. Ƙarshen mu'amala annabi Adam sai Allah ya ce Jibrilu ka ɗau Hawwa ka ɗora ta a buraka can ɗaya, ka ɗora Adam su je su ga ƙudurata da mulkina da isata da sirrina na tafiyata. Za a je a nuna musu annabi Muhammadu kenan alayhi salatu wasallam. Aka ɗauke su a kai, sai da aka tinkari al'arshin Allah, annabi Adam daga nesa sai ga su kira guda uku an rubuta a ƙirjin al'arshi, tana ƙyalli wal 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 wal, tana dukan fuskar annabi Adam. Yana zuwa sai Allah ya cusa ma ilimin karantawa. Su kira farko an rubuta bismillahir rahmanir rahim, ta biyu alhamdulillahi rabbil alamin, ta uku la ilaha illallah muhammadur rasulullahi. Annabi Adam sai ya karanta basmala, ya karanta hamdala, izo kan hailala sai ce la ilaha illallah Muhammadu iyana. Akwai mala'iku marasa adadi a gun, sai suka daina tasbihi suka koma salatin annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce Jibril ka gaya Adam me wannan sunan da na kara shi da sunana ba a faɗarsa a shiru, in an faɗe shi ni ma Allah sai na motsa kudura ne ma salati, saboda yadda na ɗauke shi a faɗata. Yace Jibril ka gaya musu ban ƙirƙiri irin wannan ko ba zan ƙirƙiri irinsa ba. Shine manzan Allah. To yasa ka ji na ce duk ibadar da zaka yi Allah sai da manzan Allah. A khaliqu zarra, arwahun annabawa, arwahun mala'iku da arwahun ƴaƴan Adam mu kenan har zuwa ƙarshen ɗa ko ƙarshen ƴa nan gaba da za a haifa. Allah ya tara ruhi kan mu a ɗaya. Sai fito da ruhin manzan Allah gashi Ga wannan na annaba, ga na mala'iku. Sai Allah ya tambaya wanne ya sanar da annabi Muhammadu a Qur'ani, annabi ya gaya mana me yace? Alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba, ko annabawa da mala'iku da sauran 'ya'yan Adam? Ake shiru, ba wanda zai bada amsa sai annabi Muhammadu a ruhi, sai buruzi, sai zuhuri. Zuhuri shine i motsa ruhinsa shi akan kansa, yana motsa sai haka, yana haka, Allah sai buruzi, Allah sai fito da kyallan zati. In an ce zatin Allah shine tsuran tinkin Allahu gashi, amma duk sunan Allah in ka faɗa wakili ne, wakilai ne. Duk nan wannan ce kaga Allah zai ce bai gan shi ba. Ko arifi da ake cewa masu tarbiyya, ai ba Allah suke gani ƙarar ba. Me yasa yaran ƙanana in sai ga yaro ƙarami ya zama dan mahaukaci, sai a bayi a bace shiga ɗaki ka je zaka ga Allah. Allah ba kawai yaro sai ya je ya fara wurdi a firgita shi zo ya zama ɗan ƙaramin zakiri na yawo ana ganin sa mahaukaci.
Allah ya ƙara lafiya.
To ba haka yaran suke yi ba. Annabi Musa ya nemi Annabi Musa zance yake da Allah. Qur'ani sai ya ce wa kallama Allah Musa. Haka Qur'ani ce Allah ya zance da Musa, mu zance ko ya zantar da Musa zantarwa. Annabi Musa, Yahudawa ne su Musan Samiri suka yi wata illa, suka samu suka ce ya annabin Allah, wai Allah nan da ka damu bishi ka taba ganin sa? Musa ya ce a sai ka je ka nuna ma kansa da kansa, ka zo ka nuna mana yadda yake mu bauta masa. Annabi Musa sai ya tafi daji, ije dutsen Ɗuri Sina'a, ice ya rabbi, shiru, ya rabbi, ya rabbi. Sai da sai Allah ya ce ya Musa isi ma'ama aqulu laka laysa baini wa bainaka tarjuma da basharun wala malaku. Musa ji magana ta, ni da kai ba tafinta wanda zan gaya masa ka gaya min in gaya ma i gaya babu shi. Ka ji abin da zan gaya maka. Ya ka zo da buƙata gun Allah da bai da babu kuma za ka koma da ita? Me ka zo da shi Musa? Faɗi. Sarki ya tabbata ga Allah. Abu bakwai nake so in tambaye ka. Allah me yasa baka da mace? Allah me yasa baka da ɗa? Allah me yasa baka cin abinci? Allah me yasa baka bacci? Ka ji tambayoyin da ya masa. To mu yanke a ƙarshe ce Allah nuna mun in ganka.
La ilaha illallah.
Duk Qur'ani ne wannan. In ka je ka ce a baka munajati Musa a kasuwar Kurmi, za a ɗauko ta a baka gata. Ganin Musa da Allah wajen 41 tambayi Allah. Za ka ji tambayar wata iri amma ta taro ilimi. Tunda mu yanzu misali Allah ya ce lam yalidi wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Allah ya ce biya babu haife shi ba, amma mu to in ka tambaya ka ce me yasa Allah bai da ɗa bai da iyaye, sai aga kamar tambaya kai wata iri ta ganganci ce. A'a, ilimi ne kuma za a baka ilimin. Kaga shi annabi Musa haka yi. Qur'ani ya gaya mana Musa ya ce rabbi arini anzuru ilaika, Allah nuna mun in ganka mana. Haka Qur'ani ya gaya mana a dutsen Turi Sina'a. Me Allah ya ce Musa lan ta korewa ce tarani, Allah ce ba za ka gani ba. Malaman tafsiri suka ce fiddar duniya, amma a lahira aljanna kowa zai ga Allah. Allah zai fito ran juma'a yace ya ku bayina, ni na hana ku cin abinci a watan Ramadan, har ma wasu watannin kuke kin cin abinci saboda girma na, ku tabbatar da akwai ni din. Kuke sallah guda biyar kullum da sanyi, ku yaye mayafi ku zuba a jikin ku ruwan sanyi saboda tsoro na, saboda wannan rana da kuke so in ba ku. Kuma na hana ku ganni, ba ku ganni ba kuke mun wannan. Shi yasa to a aljanna zan fito ku ga Allah dai da kuka yi wannan bautar. To kaga kai ma farar hula zaka ga Allah bare annabi Musa me zance da Allah. To amma wannan landin ta korewa ce har abadan abadan a nan duniya annabi Musa ba zai ga Allah ba. Sai ce walakin unzir ila jabal, amma kai kallo zuwa dutsen Turi Sina'a, a tsakaninsu akwai wata itaciya, a tsakanin icen da dutsen Allah ya ce akwai ƙofa. Ka kallo ƙofa, in ka ga ƙofar kana Musa, dutsen yana dutsen, bishiyar tana bishiyar, ni Allah zan shigo ta nan zaka gani. Kuma Qur'ani ne. Annabi Musa yana can zai hawo, sai Allah ya ce Musa faka la'ana alaika innaka bil wadil muqaddas duwa, kwabe takalman ka anan, kana cikin kwari mai tsarki, ni Allah zan magana da kai kana takalmi. Sai ya jefar da takalman haka. Kaga Qur'ani ne gaya mana. Dan duk wannan ba Qur'ani bane sai a ce faɗa ake. A Qur'ani ne ce faka la'ana alaika innaka bil wadil muqaddas duwa, cire siribanka a can, kana kwarin da ni Allah zan magana da kai. Icire takalma, ya alwala, Ya sallah raka'a biyu, ya zaman harɗe haka irin zaman nan na huɗu, ya yi haka sai ga ƙofa, ice Jibrilu wallahi ga ƙofar na gani. Jibril ce to kaga ƙofar, ice to ni zan tafi. A Jibril ka tsaya na mace, haba Musa kai kiran Allah izo nan tsaya, in na narke ka da ni da nake. Ice Musa, ice Jibril narkewa za ka? Ice narkewa zan yi mana, kai ma za ka ga yadda za ku yi da Allah ɗin. Ba da ya ce in kana Musa ba dutsen yana dutse bishiyar za ka gan shi, to za ka zama Musa. To Musa ba sai ya fa rinka tunanin to ashe ganin nan da nace zan wa Allah kai tsaye ba haka ya kamata in faɗa ba. Qur'ani ce falan ma tajalla rabbahu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Haka Qur'ani ce da mu. Falan ma tajalla rabbahu lil jabal, da Allah izo ya hau kan dutsen ya tajalli ja'alahu dakka, Allah ya sanya dutsen tamkar fulawa, fulawa ma ta gazar gazar budis, wa kharra Musa. Allah ce Musa ya tsalle faɗi sa'iqa. Allah ya ce su ma ita ki butar ruwan, rawaninsa gu ɗaya, hula gu, ya shanya ya shiru, sai ya rinka nutsewa a cikin garin wannan dutsen da ya ribis. Qur'ani ce falan ma a faƙa, da annabi Musa fa ya farka, kwanansa uku a gun a kwance bai san inda yake ba. To ba dan annabi Musa ba ne inda wannan dutsen ya zama toka shi ma haka zai zama. Amma dan Allah ya bashi aya sai ya ƙyale shi. Yace da annabi Musa ya farka, i fito da kansa daga cikin wannan yashin dutsen, yana tafiya kafarsa tana nutsewa a cikin simintin dutsen, ya gangaro ita bi gida, dab da zai shiga gida sai ga Jibrilu. Sai ce ya aka yi Musa? Musa ya sha kunu. Sai ce eh ba wani da aka yi. Sai ce wannan hularka ce da rawaninka da takalminka da buta Allah ya ce a kama. Ya ce eh a can na ba su. A can ya ba su. To ai ganin Allah kai tsaye ka gani? Ka gan shi? Ce a ban gan shi ba. To ka je kai ni. Ya ce Jibrilu ba mu haka da kai, kawai dai ka ban kana shi, in kuma kana so mu kawai sai faɗa gida.
Annabi Muhammad.
Sai ga annaba Haruna, wan Musa ne, uwarsu ɗaya Yohanasu, ubansu ɗaya Imrana. Ya karɓi kayan Musa ya shiga mata su. Shi ne rinka ba shi labari ce kai ai ba zan kuma cewa ga Allah ba. Ka ji yadda na zama har yanzu jikina wani iri ne. To yasa ka ji na ce ma annabi Musa amma wannan kai waye kai, wacce ƙwaƙwalwa ce da kai, bare ce ka wace iri ce za ka ɗauke ganin Allah? Kaga ba zai yi ba. Ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wataala sai ya ce Jibrilu a dawo da Adam da Hawwa a asalin inda muka halice su, aka dawo da suna. Sai Allah ya ce ka gaya wa Adam zan ɗaura ma aure ni Allah a nan sama da Hawwa an ba shi ita, amma zan wajabta wani abu a kansa da zuri'arsa shine sadaki. In ba sadaki wannan auren babu shi. Kisa ko ƴarka ce baka isa ka ce kawai a ɗaura aure ba zan biya sadaki, sai dai ka ɗauko sadakin ka ce na ba da ita saboda Allah ga sadakin, shikenan. Wannan haƙƙin Allah ne ba naka ba ne. Allah ya ce Adam ibada sadaki, ice tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ban mallaki komai ba sai kaina, kaina ma gani na ne ka halice ne ya arhamar rahimina. Sai Allah ya ce da Jibril ka gaya ma wannan da na jingina sunana da nasa, Habibi Rasulullahi, yeman salati guda uku ko guda 10 ko 20 ya zama shine sadakin sadawa, tunda bai da komai. Annabi Adam ya ce na ji na bi zan yi. Sai Allah ya ce da mala'iku ku ku zama shaidu, Jibril, Mika'il, Israfil, Azrail ku zama waliyan Adam. Allah ya ce ni ne waliyan Hawa. Kaga wannan go in ka je gida ka ɗauko Buhari yanzu a nan, ka ɗauko Muslim, Tirmizi, Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah, sitti sai ba za su tsallake nan ba. Su Allah ya ɗaura auren a sama, shi Annabi Muhammad ya jaddada. Har yanzu kuma duk wani malami shi yake, illa dai mun shigo da yan abubuwa iri-iri a ciki. Haka risala, haka Izziya, haka askari, fatawar da har zuwa lawal da sani, duk babun aure ka ɗauko mun nan nace ja babu sa zaka ce wala nikahu illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalin. To shahidai adalin din ne babu, sai illa nadira aw jama'atu mustafidatun aka ce, sai dai jama'a ta da yawa a ce hal shahidtum, kun shaida. Da za su yi liman shiru bai sai ɗaura auren ba. Sai wa'annan na zaunin sun ce ƙalu shahidina, mun shaida, sannan ya ɗaura auren. Allah ya ce kada ya aure sai da wali, sai da sadaki, sai da wa'annan mutane guda biyun na fannin amarya da fannin ango. Ga sadaki ga shaidu, kaga huɗu kenan. Ko ba a yi addu'a ban waɗannan suka tabbata aure yayi. Ana yin addu'a ne ba a san albarkar wani ba, an ce ya addu'a ce Allah ya sa albarka, Allah ya haɗa kansu, Allah ya ba da arziki. Wani na faɗa sai Allah ya amsa.
Kisa kawai ake son mutane su jeru, kowa ya kawo irin lafazin bakinsa. Wannan shine Annabi Adam. Allah ya ce ba da sadaki, tashi irero salatu manzala uku ko 10 ko 20. Yana gama Allah ya ce ku shaida na ɗauki baiwa ta Hawwa'a, na bai bawa na Adam akan sadaki na salati ga bawa na shugaban bayi na Habibi Rasulullahi. Suka ce ya rabbi, da mu da Hawwa'a da manzan Allah duk bayinka ne, mun shaida. Ta zama matarsa. Sai Allah ya ce to tunda na ɗaura maka aure a kai ka aljanna. Wa qulna ya adam uskunanta wa zawjukal janna wa kula min ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min zalimina. La ce tunda ne maka aure ni zan baka muhalli. Shi sa manzo Allah ce in za a aure ba za a ba sai an samu abu uku. Na farko a same kana da 'yar sana'a. 'Yar sana'a koya take in kana da ita a zamanin annabi za a baka mace. Ka samu kana da ba a ɗakin da zaka sa mata shine na biyu. Gashi an samu. Na uku shine kai namiji ne, an gane abin da nake nufi. To shikenan uku sun samu. Sadaki wani take a gun ma zai biya ma a zamanin annabi, amma ukun nan sai an tabbatar kana da su. Shikenan Allah ya ɗaura auren Hawa da Adam, suka shiga aljanna suka zauna. Bayan sun shiga aljanna sun zauna, Allah ya ce a kai su wacce suke so, a buɗe wannan bene, a buɗe wannan bene, wata matattakala fa ta kai matattakala hawa 1000. Amma tafin ne danna kawai za ka yi a sakan sai ta kai ka inda kake so a sakan. Shi sa Allah kai mana rahama, Allah ka ba mu aljanna. Kaga aljanna akwai matattakala guda bakwai. In ka taka ta farko haka, in gajere ne kai kama haka, sai ta ɗaga ga sai ta kai ka zira'i 60, zira'in annabi a duk aljanna ba gajeren mutum. Nu da ni ma ba gajere ne.
Ƙara lafiya.
Eh Allah aljanna ba gajere sai dogo. Zira'i 60 haka manzo Allah ya ce duk dan aljanna dan zira'i 60 ne. Tsawon annabi Adam kenan, kowa haka zai shiga aljanna. Abu na biyu, duk yaran da kake ji matattakala ta bi sai ta zuƙe yaran, ta turo ma yaran Qur'ani, yaran Allah, yaran manzan Allah. Ko baka san alifun ba'un ba, to in wannan matattakala ka taka sai ta cira yaran, sai ka rawa larabci, larabci zaka ji. Saboda kowa shi zai ji a cikin aljanna, har mala'ikun ma larabcin za su yi ma. Kai shi zaka ji, matanka, yan uwanka musulmi da kuka shiga duk yaran za su ji. Matattakala ta uku sai ta tace ɗabi'arka, ta zuƙe, ta baka ɗabi'a ta tacciya tsarkakiya irin ɗabi'ar Annabi Muhammad. Duk ɗan aljanna irin ɗabi'ar manzon Allah yake shiga aljanna. Sannan matattakala ta huɗu, kana takawa sai ta zuƙe, ko da yake kar ta cinye lokacin ko? Eh, kar ta cinye mana lokacin, ba wannan bayanin muke ba. In yanke aka sa Hawwa ta zauna a cikin aljanna ita da Annabi Adam. Shedan ɗin nan yana wajen aljanna, sai koma buɗe kawai, sai ike tunanin yanzu akan wannan taɓa aka fidda ni daga aljanna aka zo aka sa shi. To yanda suka fidda ni daga aljanna ni ma sai na fitar da su. Shi kuwa Adam ba shi fitar da annabi ya fitar da shedan ba. Rashin biyayya shedan, girman kai da yayi, shi yasa manzo Allah ce girman kai bala'i ne, musifa na sakan ɗaya in kai sai Allah ya kalle ka da tsinewarsa. Shi yasa baya da kyau duk abin da Allah ya ba ka nuna kai wani ne, shine ka'ida. Shi kuma yake rubuta har yanzu. Saboda me? Alkibriya'u li rabbina sifatun bi, girman kai gaba ɗaya siffa Allahu ce. Kai bawa kakka ɗauka ka ɗora kanka. Wannan ta sa ƙarshe shaiɗan sai zo bakin aljanna, sai haka ileka aljanna, sai ga Hawwa a ga can a saman bene, ga Annabi Adam suna shan salsabilu da tufa da ruman. Sai kewayo, sai isa mu wani ɗawusun aljanna, sai ce ɗawusu zo mana ka kai ni jikin bishiyar can, ita ce wacce Allah ya ce da Hawwa'a wala ta qaraba hazilin shajarata fatakuna min zalimin. To wannan bishiyar ita ce. Saboda haka sai ce mala'ika kafi ni girma, ya za na kai ka? Sai ce zan zamo wani abu sai ka haɗe ni, in ka haɗe ni mun je sai ka amadance. A'a, sai dai in turo maka wacce tafi ni girma, in ta haɗe ka, in ka je sai ta ajiye kai. Ce turo mu. Sai je gun macijiyar aljanna. In ka ɗauki tafsirin nan gun, duk littafin da ka ɗauka tafsiri an kasu biyar aka cire su daga aljanna.
Ije tana da kafa guda 99. Allah ya ƙirƙiri maciji dan ɗan aljanna irin ka sukuwa ina wasa da shi, ba dan ya harbe shi ba. To wannan ta sa ɗawusu je ce da wannan macijiya, ki je ga wani mala'ika can a bakin hanya zai baki sako. Ta janyo kafa ta zo ta haka, ta gashe ɗan yi kalle ta saboda an canja man launi. Sai ce ki shiga da ni gun bishiyar can manzan baki wani albishir. Ta ce sai ka bani. Ice na rantse da girman Allahu in kika kai ni can gun zan baki bisharar da zaki zauna lafiya ke da Allahu. Ta ce mala'ika ka bi da girma, ya zan kai ka? Ice zan zama wani abu sai ki haɗe ni in mun je ki amma. Sai ta ce zama. Ice ya hayu ya kai ida ki ƙirjin sai zama kwaɗo, sai ta haɗe shi. Bisa wannan kalmar ya hayu ya ƙayyimu ana karanta ta 380,000 akan duk buƙatar da kake so a gun Allah ta zaka duƙuba. Ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, 380,000 ake sa a gaba. Allah ya samu dace.
Amin shehu.
Shi da ya ce ya hayyu ya qayyimu idda kikirin sai ya koma kwado, sai mucije ta haɗe shi, sai ta kai shi aljanna jikin wannan bishiyar za ta amayar da shi, sai ya mata fitsari, sai ya zama dafi a cikin duk wani maciji na duniya gaba ɗaya. Wannan dafin da maciji ke fitsarin shaiɗan ne. Shege.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi to kashe mutane yake.
Cika ka da
In dai maciji ya riƙe ya sare ka, in ba da gaske aka yi ba, kashe mutum yake. In ka ga bai kashe ba sai dai ko kana da maganinsa. Ba ma in ba ku maganin maciji.
Allah ya saka da alheri.
Ka sami kun san runhu ko irin wanda mata suke wankan nan da shi. Ka samu shi wanda bai buɗe baki ba, lallagowarsa, ka same shi guda 41, ka samu tafarnuwa guda ɗaya, ka dake su, ka dake su, ka samu nono mai kyau wanda ba sirki, sai ka zuba ka sha. Zai shekara 5 wallahi maciji in ka toma guduwa zai. Shi ko wannan ganyen shi kaɗai in ka tauna kaɗi ko yanzu wallahi duk girman kunama za ka ɗauke ta, ba ta isa ta harbe ka ba. Ganyen runhun nan dai ka san an ce da magani a gonar yaro. Kaga dai runhu ma abun banza ne. Wallahi duk girman kunama in ka ɗauke shi ka tauna ruwan ya je bakin ka, za ka iya sa ta a baki, ka sa ta ka riƙe ta, ba abin da ba za ka yi mata ba. Allah ya sa mu dace, amin. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, wannan mucijiya shaiɗan ya tsarta mata mai fitsari, ya zama dafi a cikin maciji. Da ya shiga nan shi shaiɗan sai ya ɓalli ganyen aljanna guda biyu. Ka san ganyen aljanna ba ganye ne irin na nan duniya ba, ganyen azurfa ne, wannan dinariya ne, wannan lu'ulu'u ne, wannan demon ne. Ganyen shi ba ɓallowa yake faɗo ƙasa baya yi, ko ƙwaya ɗaya ba za ka gani ya faɗo ba. Sai ya ɗauki guda biyu rinƙa gogawa, ina goga hawa a sai ta buɗe labulan aljanna ta yi haka, sai ta hango shi a ƙasa, sai mata haka ta zo ta gangaro ta taho. Sai Adam ya ce Hawa, Allah fa ya ce ni da ke wala ta ƙara ba, mu bi ne munasaban ni da ke ne. Ya ce kan mu kusanci can bare ma mu je. Ta ce a wani mala'ika ne yake kira da yake shi Adamu sanin da yawa shaiɗan an canja kamarsa gaba ɗaya, an daddatse shi. Sai ta gangaro sai ce na rantse da girman Allah da buwayarsa in ba ku ci ɗan icen nan ba sai Allah ya fidda ku daga aljanna. To kuma su sun ga girman Allah, musulmin kirki i rantse da Allah akan ƙarya, ai kaga yaya an yi asara ba ƙarama ba. To wannan ta za ƙarshen mu'amala, Hauwa ta ce Adam zo ka ji rantsuwar da yi. Ya gangaro gaba kaɗan, baka zuwa, ya gangaro gaba kaɗan, ya kuma faɗan wannan kalma. Ƙarshen mu'amala dai wannan mucijiya ai wannan shaiɗan isa ke musu rantsuwa mai girma, sai ɓallo guda ɗaya. Da ya ɓallo guda ɗaya sai ya miƙa Hawa'a. Ita kuma Hawa'a me za ta yi? Sai ta karɓa. Tana karɓa, annabi Adam sai ba ta gaba, sai ba ta ɗan fili kaɗan, saboda yana ganin idan ta sake ta ci wannan ɗan abun za ta canja gabarin Hawa'a. Gashi kuma an riga an bata. Hawa'a sai ta gutsuri wannan abun da Allah yake kar su ci. An ce manzon Allah ya ce ɗan icen alkama ne. Ka san ita alkama ta aljanna gaba ɗaya kamar girman kan raƙumi take, kamar girman kan raƙumi take, ko ba ta da ɓawo ita alkama aljanna. Yadda ka san dabino mara ɓawo wanda ba zai makale ma a haƙoro ba, haka alkama aljanna take. Saboda haka sai ta karɓa ta gutsura ta ci. Annabi Adam ikan lahawa'a sai ga tana kyau, tana ƙyalli, tana sheƙi. Ungu Adam Sai karɓa jaffal qalam wa qudiya al-amru bima huwa ka'in. Kenan sai Adam ya karɓa ya ci, yana ci sai kayan jikinsa suka narke, suka zama kamar hayaƙi. Bayan sun zama kamar hayaƙi kayan jikin Annabi Adam, sai ya rinka murƙuso su a aljanna, ina dukan kofunan aljanna kaw kaw kaw, shi Adam da jikinsa. Hawa kuma sai ta ji wani abu yana yawo a nan ɗin mararta, yana kai kawo, saboda aljanna Allah bai tanadi gun tsartar da yau ba, saboda tsarkin aljanna da tsarkin ɗan aljanna. Kuma a duburar ɗan aljanna ma shafe ta ake yi gaba ɗaya, saboda ba zai tusa ba, zai ba haya ba, ba mazi ba wadi ba fitsari a aljanna, duk ba za a yi ba. Mace kuma ba haila ba nifasi ba a haihuwa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala me ya faru? Hawa ɗin nan da ta ji wannan, sai Allah ya ce Jibrilu, Adam yana ta ƙara, je ka ga me ya same shi. Ijetar da Annabi Adam yana murƙuso su a aljanna, ina dokon kofunan aljanna. Jibrilu ya tsaunar da shi, ice Adam, amma dai baka ci dan icen nan ba. Ice na ci. Ice to aljanna Allah bai ƙirƙiri gurin tofar da yau bare ba haya, saboda tsarkin ɗan aljanna, tsarkin aljanna ba rayuwar duniya ba ce anan. Abin nan da Allah ya ce kar ka ci kaci sai ka fitar da shi, nan kuma gun ba haya. Kajin da aka gaya masa. Sai Allah ya ce ita kuma Hawwa sai wani abu ya rinka biyo mata nan, ashe jini ne wanda da mata ba za su yi al'ada ba, ita kuma kawai sai zame mata jini. Sai Allah ya ce a sauke su a duniya. Shine asalin su biyar, da shedan da mucijiyar da ɗawusu da Adam da Hawwa, kaga biyar kenan, aka sauke su a duniya. Shi bibi sana shedan, ita mucijiya bi asbihana, shi kuma ɗawusu a Babila, Adam a Hindu, Hawwa a Jidda. Su suke taron saban Allah a sama, Allah ya sauko da su duniya. To nan gun anan zan tsaya. Allah ya saka da alheri. So dama akwai inda za mu je wataƙila mu dawo, tunda na ji ana cewa za a kwana ko. Eh, na ga bahari ya zo. Allah ya saka da alheri, Allah ya faranta. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa, duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa, duk wanda ya zo nan Allah ka sada shi da alheri. Wannan gari Allah ka sa albarka cikinsa, Allah ka tsare abinki, Allah ka sa mun dace. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.